Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa da kuma kawo muku maudu'i na musamman da ake tattaunawa, abin da ya shafi tattalin arziki da kuma tsaro da dai wasu muhimman batutuwa da kuma wasu al'amura, inda mukan gayyato muku masana daban-daban kama daga 'yan siyasa ɗin karan kansu tare da masana akan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da dai sauransu, inda kuma shirin yakan bawa 'yan siyasa dama domin su zo su tallata hajarsu da kuma bayyana manufofinsu da kuma irin ababen da suke ganin cewar idan al'ummar su sun zaɓe su za su iya kawo musu wasu, wato kan fito musu ribar demokuraɗiyya zuwa mazaɓur tasu, inda mukan bawa jam'iyyu daban-daban kama daga jam'iyya kowace wadda take a nan Najeriya. Idan kuma hali ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin mu jiyo wainar da ake toyawa a siyasar duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah, sannan saba jagorantar shirin. Yau ma dai kamar kullum zan iya cewa ku gyara zama tsaf, domin ku a yau muna tare da Honorable wato Mansur Waziri Kwantagora, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya mai sharhi kuma akan al'amarin yau da kullum. A yau za mu yi tattauna ne batun da ya shafi wato a maganan nan na ƙungiyar ƙwadago da ta nemi gwamnatin tarayya ta yi ƙarin wato albashi kaso 50 a cikin 100 saboda irin matsaloli na tsadar rayuwa da ake ciki a Najeriya. Eh, wannan muna iya cewa haka ɗin, domin ko idan muka dubi rayuwar da wasu ma'aikatan gwamnati suke yi yana da bambanci da yanda waɗanda suke yin aikin gwamnati a wasu gwamnatoci suke. Wato za mu iya ganin cewar idan muka kwatanta da wasu ƙasashe da muke makwabtaka da su ko kuma wasu ƙasashen da muka fi su girma, muka fi su ci gaba, amma kuma yaya ma'aikatansu suke a wannan lokaci ɗin, yaya suke lura da walwalansu da kuma jin daɗi na ababensu? Ba wai ga ma'aikatan gwamnati ba, har da waɗanda suke ayyuka a kamfanoni masu zaman kansu tare da wasu hukumomi na wato ɗaiɗaiku. Za mu iya ganin cewar yanzu da yawa za ga mafi ƙarancin albashi a gwamnati a hukumance akwai waɗanda suke iya biyan 30,000, akwai kuma waɗanda ba sa iya biyan 30,000 ɗin karan kansa. Yanzu za ka samu akwai wani wanda yake shara ne yake a gwamnatance, ana iya biyan sa daidai gwargwadon abin da aka ƙayyade masa ko kuma abin da aka yi yarjejeniya da shi za a iya yi. To amma ya ake yi waɗannan kuɗaɗe ake kashe su? Da yawa yanzu kusan ma'aikatan gwamnati idan muka dubi rayuwar da suke, wasu abun a tausaya musu ne, wasu abun a taimaka musu ne, saboda wata rana albashin gaba ɗayansa yana zuwa ne a bashi, a bashi kawai. Da zaran albashin ya zo shi za a je a biya basussuka ne. Wata ran ma har sai an bi ka bashi akan albashinka. Saboda me? Wala Allah kai magidanci ne, kana rayuwa da mata ɗaya, misali 'ya'ya uku, 'ya'ya biyar, kana karɓar naira 30,000 ko kuma naira 50,000 a ma'aikatarka. Wala Allah buƙatar ka ba wai ta abin da ya shafi wato kai karan kanka ba ne da kai da iyalanka ba. Eh, akwai matarka, akwai 'ya'yanka, akwai ƙannenka. Mu ɗauka tukun karan kanka tukun, ga mahaifanka, wala Allah mahaifiyarka tana raye, wala Allah mahaifinka yana raye, kana da ƙanne, kana da yayyu, kana da kuma abokanai, kana da ƙannen abokanai, ga innoni, ga ya fendo, ga ya gwalgwal, ga sauran mutanen da kake rayuwa da su a wannan wuri ɗin, wanda wasu suna buƙatan ka taimaka musu saboda ka fi ƙarfi, ma'ana ka fi su ƙarfi. Wasu kuma suna maka kallon cewar ka fi su wani abu, kuma za a ga cewar Rufin asiri ne kawai na Allah, amma in ka tona ka ga irin abubuwan da ake ta yi, za ka sha mamaki. To a irin haka ɗin, shin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da gwamnatin ƙananan hukumomi, shin wani irin tanadi ko kuma wani irin tunani ake shekara, wato lokaci zuwa lokaci, saboda inganta albashin ma'aikaci, saboda lura da walwala da kuma jin daɗin ma'aikaci a irin waɗannan lokuta ɗin? Idan ko har ana yin haka, to yaya za ka ga yanzu misali a wasu ƙasashe, idan ka je ka ƙasashen da aka ci gaba, aiki kawai na awanni ake yi. Za a cewa ok, za ka fara yin aiki ne daga misali irin kama a ce za ka fara aiki daga 12 rana zuwa ƙarfe 3 ka tashi, ko ƙarfe 5, ma'ana za ka yi mana aikin awa kaza ne a rana, ko kuma za ka yi aikin ranaku ne kaza a sati, ko kuma za ka yi aikin kaza ne, ko kuma mun ɗauke ka a matsayin kwantiragi ne. To duka irin waɗannan matsalolin su ne yau za mu yi dubi da su dangane da yadda su wato ma'aikatan gwamnati suke rayuwa. Za mu ga cewar akwai ababe na shan wahala, akwai ababe na kuma jin daɗi da walwala da ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya, musamman ita gwamnatin tarayya, ta riga ta lura. Amma yau abun Allah wadai, abun kash, abun wayyo, abun kuka, abun tausayi, abun jin haushi, abun takaici, ababe da yawa za a ga cewar misali yanzu za ga an kawo misali yau ga wasu gwamnatoci, sai ga wai sun gagara biyan wai ma'aikata albashinsu a wata-wata. Yau abun takaici ne ya a ce gwamnati guda ya ce mutum ya aiki, akwai wanda bincike ya nuna cewa wasu masu kan yi wata 5 babu albashi, wata 3 babu albashi. To waɗannan su ne irin matsalolin da za mu tattauna a yau tare da shi bakon nawa, wato Mansur Waziri Kwantagora, wanda na san zuwa yanzu yana dab da shigowa cikin wani ɗakin shirye-shirye. Amma kafin shirin ya ci gaba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun shirin ya dawo sai mu ɗaura a inda muka tsaya. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba Musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke da rassa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zama best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabe.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo.
Mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna da best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu don mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabe.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu
Dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutun rabin lokaci wanda ya dan ɗauke mu dan lokaci kafin mu dawo, muna ba ku haƙuri saboda wasu na'urori. Ai kamar yadda na gaya muku cewa muna tare da Honorable Mansur Waziri Kwantagora, matashin siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da zuwa. To alhamdulillahi. To a yau mun yi maganan cewar za mu koma cikin ta cikin shirin. A yanzu kan kafin mu dan ci gaba da shirin ma za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ɗara dukan sai mu ce a dakace mu.
To madalla, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To masu waziri, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ne.
To alhamdulillah, za mu yi dubi ne akan wasu muhimman batutuwa, amma dai maudu'in namu shine za mu yi dubi dangane da batun nan da ƙungiyar kwadago ta yana ta kirayi wato gwamnatin tarayya da cewar ta ƙara wato albashi a cikin wato ta ƙara kaso 50 cikin 100. Idan ka dubi kuma rayuwar da ake a yanzu, za ga cewar akwai tsadar rayuwa kuma da tashin kayan masarufi, sannan kuma da ababe haka kana. Idan ka kalli rayuwar wato su ma'aikatan gwamnati din, za ga yawanci idan ka kwatanta su da na wato makwabta, za ka gansu rayuwar su ya bambanta da su. Sannan kuma za ka ga cewar hatta wato kuɗaɗen kashewa din zuwa dukan masalarin kusan a bashi yake zuwa. Wata ran ma in ka biya in ka karɓo albashin ka biya sauran basu kaɗin, sai an biyo ka wani bashi din. Ya kalli wannan al'amari da kuma kira-kiran da ake ta yi a irin wannan lokaci da muke ciki, shin ya kamata a samu wannan ƙari din, ko kuma dai ya kaga ta yana kamata a bullo da lamarin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Alal hakikanin gaskiya, Abdul Fattah, idan ka duba ƙasa irin tamu ta Najeriya, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a ce kowane lokaci ana bibiyan albashi, ana bibiyan wasu abubuwa waɗanda gwamnati ne ke da haƙƙin kawo mu al'umma shi saboda more rayuwa. Idan ka yi la'akari da abubuwan da ke faruwa a wasu ƙasashe daban-daban, za ka ga a Najeriya abubuwan ya bambanta. Tabbas halin da al'ummar Najeriya suka cinci kansu a ciki na tsadar rayuwa, to idan akwai wani lokaci da ya kamata a ce a yi duba a yi ma albashi na ma'aikata gyare-gyare saboda abubuwan ya ɗan ƙara musu ƙarfin gwiwan aiwatar da ayyukansu da kuma aiwatar da harkokin rayuwa na yau da kullum. To babu lokacin da ya kamata a ce an yi wannan abun kamar yanzu. Domin idan ka duba salarin ma'aikaci na naira 80,000 ko 100,000 a shekaran jiya da jiya shine dai salarin shi na yau. Amma abinda ma'aikaci yake saye a jiya na naira 1,000 yau bai kai 3,000 ba.
Lalle ya ninka.
To wannan su ne abubuwan da ake la'akari da shi, kuma a rinka duba da hikimomi yadda za a kawo ma al'umma abubuwan da za su more rayuwa. Ƙungiyar kwadago waɗannan kiraye-kiraye da take yi, kaga kamar ni ɗan kasuwa nike, ba na karɓar albashin kowa, ban taɓa kuma zama ma'aikacin gwamnati ba, amma na sani idan ma'aikacin gwamnati albashinsa yana zuwa a daidai lokacin da ya kamata ya zo, yana kuma zuwa da muhimmancin da ya kamata ya zo, wasu koke-koke da ake na talauci ba za a yi shi ba. Domin kai mai kasawa kana jiran mai siya ya zo ya siya a gurinka. Masu siya ɗin nan, ko mu sani ko kan mu sani, kaso 90 ko kuma kaso 85 ko 80 daga ciki waɗanda ke jiran albashi ne daga wurin gwamnati. Idan wannan albashi ɗin bai zo a gurinsu ba a daidai lokacin da ya kamata ya zo, ko kuma bai zo da tagomashin da ya kamata ya zo ba, wannan harkoki na siye da siyarwa a cikin ƙasa ma duk kushewa yake yi. Domin mai saye ɗin a gurinka, kai mai siyarwa, bai samu wadatuwan da zai iya zo ya siya abin a gurinka ba, ko kuma abin da ya kamata ya samu a hannunsa a daidai lokacin da ya kamata ya samu bai same shi ba. Ballantana har ya iya yin duba da cewa bari in je wurin Malam Abdul Fattah in sai kayan abinci, bari in je wurin Malam Abdul Fattah in sai sutura, bari in je wurin Malam Abdul Fattah in sai harkoki dai ga sunan na dan adam. To waɗannan abubuwa ɗin ni ma ina cikin wayanda ke kiraye akan gwamnati da na tarayya da na jihohi su duba su yi la'akari da halin da al'umma suke ciki. Domin Najeriya mu a yau al'umma sun tsinci kansu ne cikin wani hali wanda ba taɓa tunani ba. To za mu ajiye shi a matsayin jarabawa ne daga wurin Allah. Domin mu mutane duk yadda muke so mu samu sauƙi, ko kuma duk yadda wani yake so wasu mutane su shiga cikin damuwa, to idan Allah ɗin bai yadda ba ko kuma bai nufa ba, hakan ba za ta samu ba. So mu ajiye shi a matsayin jarabawa, mu kuma yi imani da Allah ne ya kawo wannan lokaci, kuma wannan lokaci ina mai baka tabbaci da kuma al'ummar Najeriya an kusa wuce wurin. Wannan abubuwan da ake gani a yanzu ga na wahalhalun rayuwa, na tsadan rayuwa, Na tsadan kayan abinci, kayan masarufi da sauransu, insha Allah an kusa wuce wurin.
Malam, shi honorable, ya naga kai saurin bugun ƙirji kana faɗin cewa an kusa, akwai wani abun da ka yi hasashe ne ma ƙasa?
Eh, abubuwan da na hasashe da shi na farko shine imani da Allah. Domin Allah ya faɗa a cikin Alkur'aninsa cewa duk komin tsanani, sauƙi yana nan zuwa. To idan muka yi la'akari da haka, na farko kenan na yi imani da Allah, wannan jarabawa da Allah ya ɗoro muna, Allah ya kusa ɗauke muna ita, domin muna da kyakkyawan zato cewa Allah ne ya sa mu cikin wannan yanayi kuma Allah zai ɗauke mu a ciki. Sannan na biyu, idan mutane suka duba a halin da ake ciki, duba da kurakurai na shugabanni da ake ci, to muna da yaƙinin cewa zaɓuɓɓuka da ke tafe nan gaba, al'umma sun ji abin da suka ji a jikinsu, sun kuma gani abin da suka gani da idonsu. To ina kyautata zaton cewa in za su yi zaɓe a yanzu, to za su kyautata zaɓen ne daga wurin Allah, cewa Allah, mun yi zaɓe, Allah ka kawo mana abin da ya fi zama alkhairi, ba abin da mu muke so ba, ko kuma abin da muke gani in ba shi ba to ba za mu taɓa samun ci gaba, ko in ba shi ba wahalar da muke ciki Allah ba zai iya yayi muna ba. A ɗauki komi a wafala mu Allah, kuma sannan a yi imani da Allah shi ke kawo abin, shi kuma ke ɗaukewa. Sannan shugabanni, idan za a yi zaɓe, to mu tabbatar da mun zaɓi shugabanni ba tare da la'akari da wani jam'iyya mutum ya fito ba. Ka zaɓi shugaba wanda kake da yaƙini, kake da kuma tabbaci iya gwargwadon abin da ya bayyana a zahirinsa, to insha Allahu rabbi zai kamanta, zai kuma yi abin da ya kamata. Sannan su kuma shugabannin ai suna dai cikin Najeriya, sun ga irin shugabancin da aka yi ko kuma wanda ake a kai. Duk wanda ya zo zai so ya abubuwan da al'umma suke kuka a kai, ya abubuwan da zai iya share ma al'umma hawaye iya gwargwado. So da mu masu zaɓe da shugabanni da za su zo, kowa ya ga abin da ya gani, kowa kuma ya ji abin da ya ji a jikinsa. Yanzu ba za a yi shugaba ya zo ya maimaita irin kurakuran da gwamnatin da ke yi a yanzu ta samu ba. Sai dai ya ƙoƙari ya ɗora daga ci gaban da gwamnatin da ke kai a yanzu ta kawo, ya kuma yi ƙoƙari ya magance kurakuran da ita wannan gwamnatin ta samu.
Na'am. Amma honorable, idan ka faɗi irin wannan maganganu, shi zai bani dama in maka irin yadda muke karantawa a tarihi Najeriya shekara 50 da ta wuce, shekaru 60 da suka wuce, irin jin daɗi, irin walwala, irin kwanciyar hankali, irin zaman lafiya, babu tsangwama, babu kyama, babu kwarmato na juna, babu kabilanci, babu batun addinanci. Irin wannan Najeriya ɗin kana ganin za ta iya dawowa kamar yadda take a da?
A kullum idan muna magana, mukan kyautata zato ne. Mutanen Najeriya muna da wani kuskure daga mu har shugabanni. Najeriya ma da muke ciki, mafi akasarinmu ba su yadda da ita ƙasan ba.
To lalle fa.
Mafi akasarinmu ba su yadda da su kare martaban ita ƙasan ba. Mafi akasarinmu ji suke yi kamar akwai wata ƙasa da suke da ita wadda ba Najeriya ba. Abin da yasa na faɗa maka haka, mafi yawancin mutane da ka je ka gani ka tunkari su da matsalar Najeriya, maimakon su faɗa maka abin da zai kwantar maka da hankali, sai su ƙara faɗa maka abin da zai tayar maka da hankali game da ita ƙasar Najeriya. To mu a abin da muka gani muka karanta iya gwargwado, muna da yaƙini, muna kuma da fahimtar cewa a duk lokacin da ake cikin wani hali a ƙasa ko a cikin wani hali a jiha ko a wata ƙaramar hukuma, abin da ya kamata a fara yi na farko shine a gaya ma al'umma cewa wannan hali da ake ciki, to ana kyautata zato idan wani lokaci ya zo za a samu sauƙinsa. Tabbas halin da mutanen Najeriya suke ciki a yanzu ba irin halin da aka saba da shi ba ne a baya. Amma idan aka yi haƙuri, aka kuma kyautata zato, aka kuma gyara mu'amalan, a matsayinka na musulmi ka ji wannan a matsayinsa na Krista, za ka mu'amalance shi a matsayinsa na ɗan adam. A matsayina na Bahaushe zan mu'amalanci Inyamuri a matsayinsa na ɗan adam. A matsayina na Bayarbe zan mu'amalanci Bagware a matsayinsa na ɗan adam. A matsayina na ɗan arewa zan mu'amalanci ɗan kudu a matsayinsa na ɗan adam, ba don yana ɗan kudu ni ina ɗan arewa ba, don yana musulmi ba don ni ina Krista ba, saboda yana ɗan adam ina ɗan adam. Kuma Allah ne ya ga dama ya yi shi Krista ya yi ni musulmi. Allah ne ya ga dama ya yi shi Inyamuri Ya yi ni Bahaushe. To idan wannan ɗabi'a ɗin ta dawo a cikin zukatanmu, muka samu wannan national unity ɗin, haɗin kan ƙasa ga baki ɗaya, babu abin da ba zai iya dawowa ba a yanda muka san shi a baya. Duk da abubuwan suna da wahala, amma idan aka ci gaba da bamu al'umma orientation, domin babban matsalan da mutanen Najeriya suka tsinci kansu a ciki a yau shine rashin orientation. Babu wayar wa al'umma da kai. Ana barin al'umma suna tafiya ne a cikin duhu. Idan za a yi wayar da kan nan tsakani da Allah, babu yaudara a ciki, duk halin da mutanen Najeriya suke ciki za a ɗan rinka samun sauƙi, domin za a rinka fahimtar juna. Idan wani abu ya faru a Kaduna, shugabanni da Allah ya ɗora mu haƙƙin al'umma za su fito su gaya ma al'umma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga dalilin da abin nan ya faru. Mu kuma a ɓangaren mu na shugabanni, tsakaninmu da Allah, ga abin da muke don mu shawo kayin wannan matsala ɗin. Haka al'umman ƙasa ga baki ɗaya, haka shugabanni masu riƙe da madafan iko. To idan aka samu wannan orientation ɗin, aka kuma fito, Kirista ya fito ya gaya ma al'umman ƙasa, a cikin Bible ɗinmu, a littafinmu ya ce cewa da ni da kai duka 'yan uwan juna ne a matsayinmu na halittun Allah. Da ni da kai duka kaza kaza ne. Su ma malaman addini su fito su gaya ma al'umman ƙasar Najeriya cewa a matsayinka na Krista, a matsayina na Musulmi, dukkan mu halittan Allah ne, kuma akwai haƙƙin da Allah ya ɗora muna a tsakankanin junanmu duk da ba addinin mu ɗaya ba. To idan aka samu wannan wayewan kai, aka kuma samu tabbatar da shi a cikin zukata tsakani da Allah, shugabanni kuma su riƙe shugabanci tsakaninsu da Allah, abin duk da za su yi, su yi tare da jin tsoron Allah da kuma ƙaunan al'umma. To ina da yaƙinin halin da muke ciki a yanzu za mu iya komawa, ko da ba mu kai koma ma rayuwar da muke yi a can baya ba na sauƙi, to za mu iya samun kwatankwacin shi.
Za a iya samun sassauci.
Domin abin da yake faruwa, al'umma a duk lokacin da take ƙara yawa, a lokacin nan ƙalubale yake ƙara zuwa ma al'umma.
Bukatunta kuma yana ƙaruwa.
A lokacin ne bukatun al'umma yake ƙara zuwa. Wannan shine abin da masana psychologist ko kuma ce sociologist abin da suke faɗa kenan. Idan ka duba da kyau, duk al'umman da ke ci gaba, to iya gwargwado ɗan ƙanana ƙananan ta'addanci to dole ne a yi expecting ɗin shi a cikin al'umman. Ɗan ƙananan talauci, ɗan ƙananan challenges, damuwa, dole ne a yi tsammanin shi a cikin al'umman, domin yawan al'umman ƙaruwa yake yi, buƙatunsu kuma ƙaruwa yake yi. So wannan shine abin da al'umma ya kamata. Na farko, idan yau shugabanni suka fito suka ce lokacin mulkin sojoji ko lokacin mulkin Obasanjo na demokaradiyya ko lokacin mulkin Yar'Adua, yawan al'umman Najeriya kila miliyan 1 ne, wai miliyan 100 ne ko miliyan 150 ne. Yanzu muna dosan miliyan 250 al'umman ƙasar Najeriya. To al'umma su sani cewa kaza da kaza da kaza dole ne a rinka samun shi, amma mu a ɓangaren mu na shugabanni ga ƙoƙarin da muke yi wurin ganin cewa yawan al'umma bai sa mun gaza da kare haƙoƙinsu, lafiyoyinsu da dukiyoyinsu ba. Wannan shine abin da ya kamata.
To baya ga wannan shimfiɗi, bari mu leƙa fagen siyasa. Da idan muka duba shekarar 2023 shine wadda wato ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta sanya a matsayin wanda za a gudanar da zaɓukan gama gari na Najeriya. Wanda zuwa yanzu akan samu rikice-rikice daga nan zuwa nan a jam'iyyu daban-daban. Idan muka fara da ita jam'iyya mai mulki, za mu ga cewar ƙasa da wata 4 da yin zaɓen shugabanta na ƙasa, wato Sanata Abdullahi Adamu, rigingimu sun fara wato tsiwa ta ko ta ina, wanda ma har yana so ya ja wato ya tafi da kujerarsa. Wanda duk dai abubuwan gasu nan suna ta faruwa, wanda su suna ganin cewar kamar a ɓangaren wato mazan Muslim Muslim ticket ɗin nan ya ja rarrabuwan kai a cikin ita jam'iyyar mai mulki ta APC. Haka nan idan ka dawo ita jam'iyyar adawa ta PDP, wato ɓangaren Alhaji Atiku Abubakar, za mu ga shi ma akwai babban baraka tun daga lokacin da ya bayyana wato wanda yake so a matsayin mataimaki, wato gwamna Okowa, wato gwamnan jihar Delta, wanda kuma daga nan ana tsammanin cewar za a ɗauki Wike ne a matsayin mataimaki, kasancewar shi ne ya zo na biyu a zaɓukan fidda gwani, kuma ana tsammanin wuta makera sai aka tsince ta a masaka. Haka nan kuma yanzu labaran da suke zuwa, idan ka duba akwai matsaloli da yawa wanda Atiku Abubakar ya taɓa fitowa wata talabijin yake cewa ko da shi Wike ko ba Wike zai iya cin zaɓensa.
Wanda kuma shi ma Wiken ya zo ya mai da martani. To wannan sai ake ganin cewar akwai ruwa an kai ana ta kai ruwa rana tsakanin su waɗannan jigajigai na ita jam'iyyar PDP din. Ya zuwa yanzu har aka sanya wasu kwamiti domin ganin cewar an zauna an sasanta duka, an fahimci juna a dukkanin bangarori biyun, wanda aka sa shi gwamna Ahmadu Fintiri, gwamna na jihar Adamawa, ya jagoranci wannan kwamiti na a zauna da Wike. Haka ne idan muka leƙa ita ma jam'iyyar Labour Party ta Peter Obi, za mu ga cewar Peter Obi din ya ma shiga, wato ya sanya labule tare da waɗanda suke gaba da shi Atiku Abubakar da su irin Wike ɗin, ya shiga wani ganawa sirri wanda har yanzu ba mu jiyo, wato kuskus ɗin mu bai jiyo mana me aka tattauna ba. Idan ka leƙa jam'iyya mai alamar kayan marmari ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ga irin su Malam Ibrahim Shekarau, wanda tsohon gwamna ne kuma sanata, wanda ake ganin jigo ne a cikin tafiya din, wanda ake raɗe raɗin cewar zai iya barin jam'iyya din ya koma jam'iyyar adawa ta PDP. Ya kalli waɗannan a daidai lokacin da ake ƙoƙarin kaɗa gangan siyasa a Najeriya.
To duka abubuwan da ke faruwa a jam'iyyun nan, musamman guda hudun nan wayanda ake ganin suna da 'yan takarkarin shugabannin ƙasa, wayanda iya gwargwado an san su a gida Najeriya da kuma ƙasashen waje. Idan ka duba na farko, jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC, da ta yi zaɓen fidda gwani na shugabancin ƙasar Najeriya, ta kawo Alhaji Ahmed Bola Tinubu a matsayinsa na ɗan takara.
ɗan takara
Aka zo aka yi ta rikita-rikitan ɗauko mataimaki, aka je aka ɗauko Senator Kashim Shettima. To idan muka duba a mahanga da irin halin da ƙasa Najeriya take ciki, za ka ga wasu mutane suna da tunani ko kuma suna da ra'ayin cewa ba a yi adalci ba, domin irin ƙasa irin Najeriya da kayi ya rarrabu, ake da fitintunu na aƙida, na addini, na ƙabilanci, na ɓangaranci. To ya kamata ne da abin da za ka yi, ka tsaya kai abubuwan da kowa zai ji kana tare da shi.
Na'am, kai da kowane
Ka yi da kowane ɓangare yadda za a samu wannan national unity da nake faɗa maka. Haɗin kai na ƙasa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin idan babu wannan national unity ɗin, duk ci gaban da kai zaka so ka kawo matsayinka na shugaba ba za ya samu ba, ko kuma ba za a gan shi ba. To abin da mutane suka kasa ganewa a wannan ɓangaren shine, tabbas ni ma ina ji a jikina cewa an yi rashin adalci.
To a jam'iyyar ta APC?
Amma ita demokradiyya kullum abin da take duba shine yawan mutane, domin ƙuri'a shine dai zaɓen. Ko ba haka yake ba? To idan ka duba Bola Ahmed Tinubu a Najeriya, ɓangaren da ya fito za a iya a ce minority ne, ba su da yawa. Domin ba zai yiwu ka haɗa inda ya fito Southwest, jihohi guda shida ne a Southwest, ka haɗa North ga baki ɗaya ka ce inda ya fito ba minority ba ne. To idan ka duba da kyau, shi kuma cin zaɓe ana so ne ka samu al'umma mai yawa, ka samu ƙuri'u mai yawa.
Mafi rinjaye.
Mafi rinjaye. To ya zama dole, ya zama lallai ma Bola Ahmed Tinubu da ita jam'iyya mai mulki, idan za ta ɗauki mataimakin shugaban ƙasa, dole ne ta ɗauke shi daga arewa. Kuma za ta ɗauke shi daga arewa, idan ba musulmi ta ɗauka ba, a ƙuri'unta akwai ƙalubale. Wannan shine lissafe-lissafen. Domin menene ƙalubale? Shi ɗan arewa a irin halin da na gaya maka ƙasan ta cinci kanta yanzu, ba zai iya yadda da arewacin Najeriya jiha 19 a misali, in ka tace ga baki ɗaya kan lissafa, za ka iya ka samu musulmai da ke arewacin Najeriya za su iya su kai kaso 70 ko 75, in ma ba su kai 80 ba. A ce kuma wanda suka kawo wanda zai wakilce su a tiket ɗin takarar shugabancin ƙasa a jam'iyya mai mulki ya zama Krista ba. Kaga a misali kamar an yi minority a nan North, an yi minority a kuma can Southwest. Ma'ana ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito daga ɓangaren minority, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa kuma ya fito daga ɓangaren minority a arewacin Najeriya. Wannan lissafin duk an dudduba su. To shi yasa kake ganin wasu a lokacin da aka zo zaɓen suke ganin inda Osinbajo Ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa a misali, ko kuma Rotimi Amaechi, kaga da wanga turka-turkan babu shi.
Za ta zama da sauƙi.
In ka zo arewa ka ce za ka ɗauki musulmi, da babu wanga ka ce na ce ɗin.
Ko daga wani yanki kuma.
Ko daga wani yanki ne. So wannan ɓangaren kenan. Amma ko su ma a yanzu ai akwai ƙalubalen da ita APC ɗin take fuskanta, duk da bai karkara bayyana ba, a matsayin cewa ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar APC da kuma mataimakinsa, wasu suna duban cewa ai ɓangaren ma da aka ɗauko shi, shi ma mataimakin minority ne. Domin daga North East aka ɗauko shi, North East ɗin nan kuma daga Borno, Borno nan kuma Kanuri ne. Idan ka ɗauki Kanuri a cikin arewacin Najeriya, in bancin Borno, a wani jiha za ka iya ka ce Kanuri na da shi?
Akwai wasu a jihohi ɗaiɗaiku.
A misali, a yi amfani dai da jiha, a ce wannan jiha ka cokal na waɗanga ƙabilan ne.
Ɗinta
Kaga ga baki ɗaya a Najeriya mun san cewa ƙabilan Kanuri, Bare Bari, an san cewa 'yan cikin jihar Maiduguri ne kawai, Borno State. To kaga other northern state kuma 18 ɗin nan, su kuma suna duban su ma a cikin su ɗin kuma, duk da musulmin ka ɗauka, shi ma minority ne ka ƙara ɗauka.
Na wannan shine kalubalen da su suka tsinci kansu a ciki.
Su ma yanzu jam'iyyar APC tana da wannan kalubalen, banda ma maganar rigingimun Muslim Muslim ticket. To har a cikin jam'iyyan kuma wasu suna ganin cewa ma ya kamata ne a ce an ɗauki wani kaman daga Northwest, irin su a ce Kano, Jigawa, Kaduna, Sokoto, ka fahimce ni? Kebbi.
To amma honorable, ai duka idan ka duba shi arewa maso gabashin Najeriya, kusan duka a mukaman ƙasar nan idan ka duba kusan an bar su a baya, in banda ma shi Atiku Abubakar din da ya riƙe wancan mukami a wancan lokaci din, kusan akwai ababe da yawa wanda
Katsina. Malam Abdul Fatah, maganan an bar su a baya na riga na yi shi a farko. Amma kar ka manta na faɗa maka cewa ita demokaradiyya, bature yakan ce democracy is a game of number. Ka gane? To wannan shine abin da mutane suke la'akari da shi. A duk da wannan ƙalubale din, suna da hanyoyi da suke neman su killace shi. To mu dawo ita jam'iyyar PDP nan, shi ma rikicin da ke ciki. Idan ka banni a lokacin da aka gama zaɓen fidda gwani, domin su gwamnonin jam'iyyar PDP da kuma gwamnonin jam'iyyar APC, abin da suka yi yadda da shi shine wai a nasu yarjejeniya cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyya mai mulki da jam'iyya mai mulki to ya fito daga kudancin Najeriya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ɓata ma shi gwamnan Rivers rai, gwamnan Nyesom Wike, cewa ai ga yarjejeniyar da aka yi cewa ɗan takarar shugaban ƙasa daga kudancin Najeriya zai fito. Domin arewacin Najeriya sun gama. Karkare ni kuma a arewacin Najeriya ɗin da aka zo ba da tiket ɗin, sai aka ba ma wanda shine dai ɗan takarar a shekaran jiya, ko in ce shine ɗan takarar a jiya.
Jiya, da shekaran jiya.
To yaya za a kuma ƙara cewa shine ɗan takara a yau? Wannan shine babban ƙalubalen da shi Wike ɗin abin ya mashi zafi. To har ila yau akwai hikimomi da ake sawa idan ka gama zaɓen fidda gwani, kuma waɗannan hikimomin sukan taso ne daga wuri guda biyu. Da ɓangaren ita uwar jam'iyya da ɓangaren shi wanda ya yi nasarar lashe zaɓen fidda gwani. Akwai wani hira da mai girma a ɗan takarar jam'iyyar ɗan PDP na shugabancin ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi a Arise TV.
Atiku Abubakar.
A matsayina na jariri mai koyon siyasa, na ga kurakuran da mai girma Atiku Abubakar ya tafka a cikin wannan firan sun kai 30. Wanda shi ya ƙara harzika shi Gwamna Wike daga cikin abubuwan da ke faruwa. Kowa ya sani, ko an yi ko ba a yi ba, mu dai a matsayin abin da muka gani a yanan gizo yana yawo cewa an haɗa kwamiti na mutane kaza, waɗannan mutanen su aka ba mu alhakin fitar da wanda zai zama ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Abin da ya fito mana a yanan gizo, ya faru bai faru ba, Allahu alam, cewa Wike yana da ƙuri'a 10 wani abu, shi kuma Gwamna Okowa yana da ƙuri'a ko uku ne ko nawa ne. Now idan har sun tabbatar da sun yi wannan, to duk wani abu da zai kawo dalilin aje Wike, tunda hakkun yadda kuka naɗa kwamiti suka yi zaɓe, to dole ne a yi managing ɗinsa, a yi haƙuri da shi, a tafi da shi a haka na. Idan kuma aka samu saɓani, to sai a zo mashi ta bayan gida da hikimomi na siyasa, yadda zai ji kaman baƙinsa aka yi ba, ba cin zarafinsa aka yi ba. To mai girma Atiku, a hiran da ya je yana yi da Arise TV, sai ake tambayan shi A kan wannan zaɓen da wannan kwamiti ɗin da aka naɗa suka yi, sai ya nuna ma duniya cewa bai san da wannan an yi zaɓe ba, bai san da wannan zaɓen ba, kuma ƙarya ne ma cewa an naɗa wannan kwamiti ɗin an yi wannan zaɓen. Now, idan ka duba da kyau, dole ne Gwamna Wike ya ga a wannan yaudara ce ko menene?
Ko cin fuska
ko cin fuska ne, ko ƙarya ne shi yake zargin shi mai girma Atiku Abubakar ya yi. Wanda yake a nawa ɓangare, a matsayina na jaririn ɗan siyasa a gurin mai girma Atiku Abubakar, idan aka yi mani wannan tambayan, in ni ne Atiku Abubakar, zan faɗa ai wannan rikice-rikicen da kuke gani, ku 'yan jarida ku kuke haifar da shi. Mu a matsayinmu na jam'iyya, ni ban san da shi ba. Da ni da Wike abokan juna ne. Ko kamin zo hira da ku nan, ina gidan Wike ko Wike na gidana.
To, abin da aka faɗa musu.
Wike zai ji sauƙi a zuciyan shi, zai ji cewa a Atiku in ya fita yana bayyana shi a matsayin wanda ya tabbatar da bai iya yin abin nan ba tare da shi ba. Kuma Wiken nan da kuke gani, ni na san iyakan ƙoƙarin da yake yi a cikin jam'iyyar PDP. Kuma ni na san ƙoƙarin da Wike zai iya yi muna mu ci zaɓe a jam'iyyar PDP a zaɓe mai zuwa. Ya sassamu abubuwan da Wike ɗin da masoyan Wike in sun saurara za su ji Atiku Ya zo da demokaradiyya, ya zo da diplomasiya, ya zo da hikimomi wanda al'umma za su fahimci cewa wannan cikakken ɗan siyasa ne.
hankalinsu zai kwanta.
To waɗannan abubuwa ɗin da mai girma Atiku Abubakar ya bayyana a matsayin bai san da an yi su ba, kuma shi Wike yana ganin an yi su, sai suka ƙara harzuka Wike.
sai suka ƙara harzuƙa shi.
Abu na biyu, magoya bayan Atiku kuma sai suke jifan shi Wike da kalamai marasa daɗi. Idan ka saurari wani fira da aka yi da Wike, akwai inda ya fito yake cewa, yaya an yi zaɓen fidda gwani an kada ni, ban ce ma kowa komi ba, na koma gefe na ci gaba da aikin da ke gabana a matsayina na gwamnan jihar Rivers. Wasu magoya baya suna fitowa suna jifana da kalamai mara daɗi. Ya ce in al'umman Najeriya suka duba a matsayina na wanda ya takara ya faɗa mana adalci, na san zafin faɗuwa ba zaɓe, ni ga nan da ke magana da kai, domin na yi zaɓe, na yi takarar shugaban ƙaramar hukuma na faɗi, na yi takarar ɗan majalisar dokoki na jiha na faɗi. Ka fahimta? To na san waɗannan Na san zafin waɗannan abubuwa ɗin.
Zafin.
Na yi zaɓe, kaga na bayyana maka na yi zaɓe kenan guda biyu a baya na faɗi. Yanzu kuma na yi zaɓe a na nemi ɗan majalisar dokoki na jihar Neja. Zaɓen ya zo da ƙalubale. A maganan gada nake yi da kai, ina kotu ina challenging abubuwan da suka faffaru a wurin wannan zaɓe.
Wanda Baka gamsu da abin
Ban gamsu da abubuwan da aka yi ba. To idan ka duba ga baki ɗaya, na san zafin haɗuwa zaɓe, balle wanda ya nemi shugabancin ƙasa gaba ɗaya ya bai samu ba.
Bai samu ba.
In akwai mutumin da ya fi dacewa ka lallasa, shine Na farko.
shine nan ba ɗaya.
To waɗannan hikimomi ɗin da ba a sa ba sun haifar da cece kuce, wanda Wike ɗin yana ganin ba a yi masa adalci ba, babu kuma a kyakkyawan mu'amala ko kuma kyakkyawan kalamai masu daɗaɗa zuciya daga ɓangaren shi wanda ya nasara da kuma magoya bayansa. Ai da ya fito ya ce ya yi mamaki da mutum kamar Atiku Abubakar yana ƙarya. Sule Lamido, mai girma Sule Lamido, tsohon gwamnan Jigawa, masoyin Atiku ne kuma ɗan jam'iyyar ne. Ko da dai bai da ɓangaranci, ɗan dai jam'iyya ne. To sai ya fito kuma yake cewa yana mamakin ƙasa irin Najeriya, yaro na kiran babba maƙaryaci. Shi ma nan ya jefa ma Wike kalamai marasa daɗi. To duka dai abubuwan da suke faruwa kenan a cikin jam'iyyar PDP ɗin, wanda yake idan ka duba, ni a nawa hasashe, abin da ya sa shi kuma Atiku Abubakar ya ajiye Wike ya ɗauko Okowa. Ka san Atikun nan ya yi mataimakin shugaban ƙasa na shekara 8. Kuma a tarihin Najeriya, ban sani ba ko gobe ko an jima, ban sani ba ko za a ƙara yin wani mataimakin shugaban ƙasa Irinsa.
irinsa. Jajirtacce.
Jajirtacce wanda ya yaƙi ma shugaban ƙasan mai gidan nashi Ya kuma zauna lafiya.
ya kuma zauna lafiya.
To yana ɗaya daga cikin, ni a nawa hasashe na tuna jiya da kuma yau da kuma abin da nake hasashe zai faru gobe, da Atiku ya ji tsoron ɗauko Wike don ba za su zauna lafiya da Wiken ba.
Watakila a iya maimaita.
Shi ma ya iya mashi irin abin da Atiku ya ma mai gidansa Obasanjo.
mai gidansa.
Domin Wike, in ka duba da kyau, a yi haƙuri da kalmar nan da zan sa, a matsayin shi na shugaba yana da hayaniya. To hayaniyan nan Atiku ba zai so shi ba. Kuma hayaniyan nan ta wani ɓangare a siyasance ana son shi.
To kila Atiku abin da ya duba kenan. Shi kuma wancan wanda aka ɗauko, in ka duba, in ka dubi natsuwa da kuma dattako, to wanda aka ɗauko a yanzu ya fi shi Wike ɗin natsuwa da kuma dattijantaka a mu'amalance. Amma abubuwan da Wike zai iya taka rawa da shi da abubuwan da ke hannunsa, irin gudunmuwan da zai bayar na resources don zaɓe, komin ƙanƙantarsa komin girmansa, akwai duba da irin waɗannan abubuwa ɗin. To Wike ɗin da zai fi ba da wannan gudunmawa ɗin. Shi yasa kaga yanzu ga har waɗanda ba 'yan jam'iyyarsa ba suna bibiyansa, domin sun san ko bai ba su gudunmuwa na jama'a na ku je ku yi wani ba, ya ba su gudunmuwa na jakka.
Su je su
su je su nemi al'umma wurin zaɓe. To kaga ashe wannan mutumin ba abun yawa ba ne. So sai mu tafi ga maganan NNPP. Idan ka duba ita jam'iyyar NNPP, jam'iyya ce wadda ana ganin ta kamar sabuwar jam'iyya, ba sabuwa ba ce. Fitowanta ta aji 'yan takarkaru har ɗan takarar shugaban ƙasa shine ya zama al'ummar Najeriya sabo, amma ai tsohuwar jam'iyya ce. Da ina ganin kamar ba kuskure nake ba, jam'iyyar nan za ta kasance kamar shekara 20 ko kuma 20 da wani abu. Kaga ai ba sabuwar jam'iyya ba ce. Tunda in ka duba kila za a ce ta girma ma jam'iyyar da ke mulki yanzu da kafuwa. To idan ka duba da kyau, abubuwa ne suka tattaru suka kasance kamar an kafa jam'iyyar ko kuma an ɗauko jam'iyyar ana amfani da me nake so in sa shi ne, kamar hushi da juna. Akwai wani abu a cikin zukata na waɗanda ke riƙe da jam'iyyan a bisa hasashe ko zargin wasu. To wannan abun shi ma zai ta haifar ma jam'iyya ɗin da kwan gaba kwan baya. Shi kuma ai idan ka duba siyasan Kano, dama dai tsofin gwamnoni guda uku duk suna raye. Wai ko in ce tsofin gwamnoni guda biyu suna raye da kuma gwamna mai ci yanzu. Kaga iya ce gwamnoni guda uku. Ba za ka taɓa tsammanin a ce a samu daidaito ba a jihar.
Lalle da wahala.
Saboda kowa ba zai so a binne shi ba a siyasance. Kowa zai so a ce shi ke riƙe da jihar.
Faɗa aji.
To shi Malam Ibrahim Shekarau, ka san yana da dattijantaka sosai sosai sosai. Kila ta yiwu mu'amalansa da shi mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba za ta ɗore ba. Dama kila ya fita jam'iyyar mai mulki ne ya koma cikin jam'iyyar adawa ta NNPP ɗin saboda wasu 'yan abubuwa da aka yi mashi da ba daidai ba. Kuma kila an yanke wannan hukuncin ne cikin fushi. Kuma duk wanda ya tafi ya bar wuri a cikin fushi, to sai ya nemi ya dawo wurin nan da ya bari. Ba a siyasa ba, a kowane irin mu'amala, in dai cikin fushi ne ka bar wuri, kamar yanzu a matsayinka na ma'aikacin wannan wurin, kawai ba tare da kana dan cikin natsuwanka ba ka ce ka bar aiki, ka bar wannan masana'antar. A'a, wani dan abu ne ya faru, cikin fushi ka harzuka ka ce ka bar masana'antar nan, to sai an yi lokacin da kana regretting me yasa ka bar wurin nan. Domin dole zaka zo ka dubi abin da ya faru da ni da Umar ko da ni da Fatima na bar ma'aikata, bai ma cancanci in bar ma'aikatan ba. To ta yiwu kila cikin fushi ne shi Malam Ibrahim Shekarau ya bar jam'iyyarsa, jam'iyya mai mulki, saboda wasu abubuwa da aka sassaɓa mashi a wurin zaɓen shugabannin jam'iyya. Sai ya sa ya je ɓangaren shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to ko kuma sai ya koma wannan ɓangare din. Wannan ɓangare kuma ba wani wanda ake ji ko wanda ake gani ko wanda ake saurare ko kuma wani mai wukan yanka a wannan jam'iyyan in ba shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. To ba kuma kowane ɗan siyasa zai so ya je wurin da za a ce daga wani to babu kuma sauran zance ba. Kowa zai so a ce a bashi dama, ballantana yana ganin matsayinsu ɗaya a Najeriya. Wannan yayi minista, shi ma yayi minista. Wannan yayi gwamna shekara 8, ni na yi gwamna. Wannan yayi sanata, ni ma na yi sanata. So kila zai rinka ganin ma matsayinsu ɗaya ne.
Na'am. To idan tun a farko na so a ce na dan ban so dama in katse ka ba, na fi son duk dama ka tattaro duka waɗannan bayanai. Duka kai hasashen su waɗannan daga jam'iyya mai mulki, kama daga matsalar da ta faru a ta jam'iyyar APC, kama daga Muslim Muslim ticket da kuma ɗauko shi Bola Tinubu da kuma Kashi Shettima, har zuwa muka shigo ita jam'iyyar PDP wanda kai mata shimfiɗa da yawan gaske. Amma ya kake ganin hasashe waɗanda kake ganin cewa za su iya kai bintansu, tunda an gano shi gwamna Malam Nasiru El-Rufai na jihar Kaduna?
Ya jagoranci wasu manyan mutane daga arewa maso yammaci, inda ake ganin cewar sun je sun bayyana wa shi Bola Tinubu irin wasu mukaman da suke so idan an kafa gwamnati. Waɗannan ababe su ne wasu suna ganin cewar kamar riga malam masallaci ne, domin kuma kamar mai yanzu kusan ma a siyasa ba za ka iya ce mata mace ne mai ciki ba ce, domin mace mai ciki an san me za ta iya haifa, amma ita siyasa ba a san waye ba, domin ko komi yana iya faruwa, komi yana iya canza a kowane lokaci kamar yadda muka sani. A cikin minti 3 a gurguje za ka iya amsa wannan tambaya ɗin.
A Malam Abdul Fatah, dan siyasa ba layin ka ba ne. Shi yasa ka ce riga malam masallaci ne. Ai idan ana irin waɗanga tsare-tsaren, duk da akan zo a saba daga baya, to da ba za a rinka samun butulci ba. Abdul Fatah, kana neman shugabancin ƙasa, eh, to a matsayina na ɗan jiha kaza ko na ɗan ɓangare kaza, za mu goya maka baya. Gashi ka sa hannu, ga bukatocinmu. Wannan ba kuskure ba ne, ba kuma riga malam masallaci ba ne.
Daidai ne.
Ai Bin ka da na yi, na yadda kai ɗan takara ne, na yadda zan baka goyon baya, bai kamata ma in ji ina waswasin ba za ka yi nasara ba.
a siyasance.
A demokaradiyya, in ka zo ka tunkaro neman alfarma ma ɗan takara, kawai ka sa ran kawai Allah ya baku shugabanci, ya gama.
Kai ne kawai da nasara.
Wannan shi ake so a demokradiyya. Amma in ka je kana fargaba za mu yi nasara ko ba za mu yi nasara ba, akwai sauranka a cikin gidan siyasa.
Wato wanda ba dan siyasa ba shine yake ji cewa za a yi nasara
ko ba za a yi nasara ba. Amma matsayinka na wanda kake dan siyasa, ka goge ya gwargwado, ai ya kamata kawai Mulki Allah ke bayarwa, mun roƙa Allah zai bamu, mun kuma tabbatar muna da yaƙinin muke da nasara.
A nasara kuke. Na'am, haka
Wannan shi ne kawai na farko, ka bar ma Allah, Allah ke bayarwa. Kai imani Allah zai bayar. To laihin me muka yi ma Allah da ba zai bamu ba? Ko Allah ya ce ne ga irin wanda zan ba ko ga kalan da zan ba? To kaga sai kai yaƙini a zuciyanka mu za a ba. In kuma ka je mu'amala da kowa wurin neman alfarma da shi dan takara, Your Excellency, kai ne shugaban kasan goben Allah ya.
Amma honorable, abinda hasashe yake nuna cewar kamar mutane ne sun gaji da jam'iyya din, haka suke ta nuna, ana ta kira.
Ina faɗa maka ba wai a maganan jam'iyyar APC bane kaɗai. Kai ne ka bada cewa 'yan jam'iyyar APC suka ɗauki file nasu ko kuma suka ɗauki proposal ɗinsu akan abubuwan da suke so Wannan ba kuskure bane.
Suka je da bukatunsu. idan an kafa gwamnati.
Yana suna kan tsari, kuma ya nuna ma al'umman arewacin Najeriya suna da wakilai a wannan ɓangaren. Domin idan ba haka ba ka goya mai baya kara zube, idan ya zo duk abin da ya iya ɗauka ya baku, dole ku yi haƙuri da cin karɓa.
Amma idan aka yi yarjejeniya.
Amma aka je da ita da Yarjejeniya aka rubuta, ko da za a saba, don akan saba, ba kowane alkawali a gidan siyasa ake cikawa ba. Amma in ka je da shi a rubuce, kai da aka yi alkawalin da kai da zaka aiwatar, sai ka fi samun fargaba wurin kin cika wannan alkawalin.
Na'am, to honorable, ina jin da wannan zamu je mu dan numfasa, alabashi da muka je muka sha ruwa muka dawo, shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda shirin ya ɗauko zantuka da yawa, musamman daga su abin da ƙungiyar kwadago ta yi kira ga gwamnatin tarayya na cewar ta ƙara wato kaso 50 cikin 100 na wato albashi, lura da irin yanayin da aka tsinci kai na wato matsin tattalin arziki da kuma wato hali dai na rayuwa da aka tsinci kai da dai makamantansu, inda muka tattauna tare da kuma yadda shi honorable wato Mansur Waziri Kontagora ya yi ƙoƙari ya mana shimfiɗa, ya mana kuma tsokaci dangane da shi wannan batu wanda ya kai ga biyo da cikin shirin na siyasa wato sukutum dama. Kamar yadda kuka sani, shirin siyasa yakan nakalto muku a wato ababe da suke faruwa na siyasa. Kun dai ji ababen da muka taɓo, kuma shi wato honorable ya yi ƙoƙari ya kawo mana ababe da yawa da ya mana shimfiɗa da kuma tsokaci dangane da waɗannan jam'iyyu kusan guda huɗu, wanda dama na san Peter Obi ne kawai bamu taɓa ba. Shi ma idan muka dawo a kansa za mu yi daren mikiya, alabashi idan na ce daren mikiya na maganganu na ce za mu yi magana, kada wasu su ji mun fassara shi da wani abu. Alabashi yanzu idan muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka tattaro muku bayanai da kuma hasashe na wato 'yan siyasa tare da shi Honorable wato Mansur Waziri Kwantagora. Kun dai ji irin yadda ya mana wato hasashe da kuma ya mana tsokaci dangane da waɗannan jam'iyyu ɗin. Amma yanzu kafin shirin ya ci gaba, yanzu ka za mu ɗaura inda kuma za mu ba ku dama ga lambar wayar na aka akwati talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawa da kuma bayyana naku ra'ayoyin da kuma tsokaci. Tare da fatan aka kira ba za a ci mutuncin wani ba, ba za a muzanta wani ba, ba za kuma a mai da martani akan kiran wani ba, kuma tare da fatan za a rage sautin akwatin talabijin ɗin kafin a kira mu, tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. Allah ya taimake mu. Ga dai lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗin, ko na iya shiga cikin shirin kai tsaye. To a Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka dai, Abdul Fatah.
To alhamdulillah, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ce jam'iyyar ta Labour Party ne ita kaɗai ne kawai wanda baka taɓo ɓangaren ta ba har lokaci ya cin mana.
Na'am.
Na'am.
Idan ka duba jam'iyya ta Labour Party wanda take da ɗan takarar shugaban ƙasa mai girma Peter Obi, mataimakinsa kuma Dr. Datti Baba Ahmad kenan.
Datti Ahmed.
Idan ka duba da kyau, abubuwan da mutane ya kamata su fahimta shine wasu suna ganin kamar takarar ma shi Peter Obi da ta Kwankwaso
Kan ba su don tasiri.
Kaman a bata ruwa ne Ban sha ba.
Kafin mu daura, bari mu fara ɗaukar kira.
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To gashi ya katse, na'am.
Idan ka duba da kyau, wasu haka suke kallon takaran kamar ɓata ruwa ne. To abin da dai muke so mutane su gane, ba zai yiwu mutum ya zo takara ka ɗauke shi ɗan ɓata ruwa ba, domin 'yanci ne ke gare shi a dokance a matsayinsa na ɗan Najeriya, 'yanci ne ke gare shi a matsayinsa na ɗan jam'iyya wanda ya rijista da jam'iyya, jam'iyyar shi ta yadda da shi, ta ajiye shi ɗan takara.
Na'am, to bari mu ɗauki wannan kira bisalam.
wanda
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina? Lafiya, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Adamu Yakubu Wara, Ingaski Local Government, Kebbi State.
To barka da shigowa mutanen jihar Kebbi.
Ya haƙuri, ina ma babban bakon mu barka da zuwa, duk da yake dai makoci na ne.
To masha Allah, yana amsawa.
Akwai wani magana da ya faɗi game da shi Atiku da shi gwamna Wike. Maganan da faɗi maganan gaskiya ne, amma dai shi baka ganin idan ko ɗanka ne yau kai ka haife shi, ka yi da shi, ka bi da shi, ka bi da shi, ka bi da shi, ka bi da shi, yake bi, kai sai ka sa ma Allah ido kawai, ka yi ma Allah, ka roki Allah cewa ya Allah ya shirye ma da wannan ɗan. Wike an naɗa kwamiti ɗaya, an naɗa kwamiti biyu, an naɗa kwamiti uku, an naɗa kwamiti huɗu akan neman sulhu, amma Wike up to now ba mu ji komai ba. Sai an kai ƙarshe ma an yi sulhu da shi, sai ya zo kuma ya balle ya koma ta wani. So idan dai zaka zauna kana sauraron maganganun mutane ko mabiyanka, to gaskiya ba za a je ko ina ba. Amma idan kawai ka amince, ka yarda a matsayin shi na shugaba, kamar yadda ya faɗi magana na gaskiya, Wike duk abin da ake ma PDP, Wike ya yi ma PDP. Duk abin da ya kamata a yi ma PDP, Wike ya yi ma PDP. So amma dai a yi mai adalci. Shi shugaban, shi dan takarar shugaban kasa kenan na jam'iyyar PDP, shi Alhaji Atiku Abubakar. Ni a tunane na ya yi iya ƙoƙarin shi, ya je wajen Wike, ya kira kwamiti Wike, ya yi waye Wike, ya yi waye Wike. Wike sai an zauna da kai, sai mabiyanka kawai su zo su ce ai ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kawai kana sauraron wasu maganganu can, wani ma baya wani kai, wani fa yana tare da kai ne amma baya son ka fa. Shi honorable ya sani tunda ai Kwantagora da Wara kamar ni kusan kullum ina Kwantagora, shi ma dai in ba hakan ba dai so kaga wani yana tare da kai a siyasance amma baya son ka, baya son ci gaban ka. Sannan akwai alƙawulla kamar yadda shi ya faɗi cewa alƙawarin da aka yi a rubuce, ai sun zauna da shi Wiken da shi Atiku sun yi alƙawari a rubuce, ai Wiken ya yarda ya sa hannu, Atiku ya yarda ya sa hannu. Me yasa kuma yanzu ya je kotu? To me zai yi kotu?
To muna godiya. Na'am, to muna godiya, Allah ba zumunci.
Wike in ya sannan ai shi Wike shi da yake cewa Atiku yana makaryaci, ai shi ma yan hakan ne, ka gane ko? Ba zan iya ce mai makaryaci ba, amma a maganganun shi ai ya fito ya gaya ma PDP, ya gaya ma jam'iyya, ya gaya ma yan jarida cewa shi fa yana nan PDP, ba zai je APC ba. To me ya dalilin shi da zai buɗe wani aiki ya kira gwamnan Lagos?
Gaskiya ne.
Dan APC ne, ya zo ya buɗe mai. Zai buɗe wani ya kira Aminu Waziri, sorry, wannan dan Sokoto nan Wamako, ya je ya buɗe mai, dan APC ne. Me yasa bai gayyaci ko da memba ɗaya na PDP ne ya je ya buɗe mai wannan aikin ba? Ai ga ba a yin haka na ai dole a riƙa da naɗin shi, ai kaga ba daɗi haka na siyasa.
Na'am, to muna godiya, Allah ba zumunci.
Na gode.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai.
Abdul Fatah, kana magana da Abubakar dan Hausa a Kwantagora.
To barka da shigowa mutanen Kwantagora.
To ina ma yayana barka da zuwa, saboda yau ina na ji daɗi saboda an hasko yayana na gani a lokacin da nake kallo.
Kanin ka dai.
To masha Allah, yana amsawa.
Waziri, ina mashi barka da warhaka.
Na'am, to yana amsawa.
Yawa. To ni zai yi magana akan magana Wike.
Na'am.
Kaga ɗan Najeriya kamar ya koyi darasi ga cewa wani zo ka yi mulki kamar yadda aka yi baya. Ka san a lokacin da ma wallahi ni an ta faru da mu, dan wani ya ce Buhari ya zama shugaban kasa, mu ce Allah zai zama mana zai zama gare, amma wanda ya gaya mana cewa Buhari shi ya ce, kaga tun nan yanzu da rayuwar shi ya tabbatar da ba haka abu yake ba. To tun da kwamiti sun zaɓi Wike, kaga an kula da shi wanda Atiku ya zaɓo zaɓi ne na Allah, ba wanda jama'a.
Kawo ba. Har kullum muna neman Allah ya kawo muna wanda za mu yi zaman lafiya da shi a cikin jam'iyya, ba wanda muke so ba.
Gaskiya ne.
Kaga tun yanzu ta nuna mana Wike dai bai son zaman lafiya. To kamar yadda aka ce Wike wai PDP ya ma PDP, to kafin bayan ita ta fara yi mashi. Don ba a san shi ba sai da PDP ta tallace shi ta sa ya zama kaza. To amma ni yanzu na ga ya zama abin nan da ake cewa ko loma su bai yaki da kisa. Shi bai yi ba, sannan kuma shi yana nan a ciki. Amma duk abin da zai kawo ci gaba a ciki ba shi yake nesa da shi ba. To saboda haka kamar yadda kuke tambaya Zulfata, wai bar muna ganin zaman shi a ciki ko da tashi yana ka kai da zaman shi ciki da tashin shi, wala babu abin da zai samu, amma mun fi da so yana a ciki.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kuma guda ne ƙara ƙara, to amma shi ba ya haƙuri ba a kan shi ya kamata taurarin Najeriya su koma ba. Ni ma ina so a yi tabbatar shi ko yan jarida ku karkata akalan ku zuwa wani wuri a nemo mana labarin inda gyara yake. Atiku Abubakar ya je ya gyara, saboda bai kwana dare da rana yana roƙon Allah, kuma muna roƙa mashi Allah ya ishe mu cikin matsalolin da muke ciki.
Amin.
Ina ma yayana barka da shigowa wani wuri, ko Ubangiji Allah ta shafa da
Amin ka dai.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Alhaji Yakubu wanda ya fito daga yankin mai gida da na nake gani ana tattaunawa da shi.
To barkan ka dai.
Masu Waziri.
Na'am. To Alhaji Yakubu, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Yau na cika da farin ciki da na ga kun zauna da Masu Waziri, domin masanin siyasa ne. Masanin siyasa ne, sannan kuma masanin alƙaluman siyasa ne a nan Kontagora 1 zuwa ma Naija baki ɗaya. Wato idan ana samun ire-iren su a gidan siyasa, to muna kyautata zaton to talaka zai ce alhamdulillah, yau 'yan siyasa sun fara sanin su wane ke siyasa kuma su waye suke kulawa da su.
Na'am.
Wato duk da yake dai an yi firamare, Allah bai ba shi da nasara ba, kuma ina ba shi haƙuri, kuma kamar yadda na san yana ma jam'iyya biyayya, kuma na san duk abin da zai iya a gidan siyasa, na san kuma wanda ba zai iya ba, duk da yake shi bai sani ba, amma ni na san shi.
Allah sarki.
To muna godiya.
Abin da nake so in ƙara bayani akan sharhin siyasa mu na yau shine, kaga sharhin da nake dan so ɗan takaita a kai shine mutane suna ganin kamar APC wai za ta yi kaza, ba za ta kai labari ba, ba za ta kai labari ba. APC yanzu ne ta sa kafan cin mulki ga baki ɗaya.
Allah shi yarda da haka.
To.
Domin abin da ya sa na faɗi haka, masu sharhi sun ce wanga Wike da ya je kotu, to ya nemo hanyar ruguza APC ne, ba ya ɗauko hanyar cin zaɓen APC ba. Domin wanga abu da kaga Wike ya riko hanya, ya kama hanya, to ina mai tabbatar maka har ana dab da siyasa Wike ba zai saki PDP ba. To mu ko muna kallon mata PDP faɗaɗɗen jam'iyya ne, APC ita ne APC na jama'a kuma.
To muna godiya.
Da fata za ku tashi lafiya, ina gaida mai gida kuma ina mashi barka da
To yana amsa.
Na gode ƙwarai da gaske dan uwa, na gode ƙwarai.
To yana haka yake. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ki dai, da muke tare kuma daga ina? To gashi mun rasa wannan kira din. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina? To ina jin wannan ya samu tangarɗar na'ura. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To mutanen Bauchi, barka da shigowa.
To barka dai, ina bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Barka dai.
To gudunmawa na ni a nan dan faɗa gaskiya, maganan gaskiya, Atiku Abubakar ba irin ƙoƙari da ba su yi ba akan maganan Wike. Saboda sun naɗa kwamiti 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 ɗai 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 har guda huɗu. Wanda kuma shi a matsayinsa na babban mutum kuma gwamna, ya kamata duk lokacin da za a zanto cewa kai mutum ne A matsayinka na shugaba, yadda da magana ɗaya. Duk lokacin da za a rarrashe ka akan hidima, duk abun da aka ce maka mutane da yawa har aka rarrashe ka, to ya kamata ka yi haƙuri. Kuma zaɓe ka, tun da ka yadda za ka shiga zaɓe, ka yadda akwai faɗuwan zaɓe, akwai abun nan, to ya kamata a yi haƙuri. Duk abubuwan da yake tafiya, gaskiya zan iya cewa mutanen gaskiya Atiku ba ya da laifi a wannan hidima, saboda lokacin da ya ci zaɓe ma ya bi Wike har garinsa. To Wiken ya nuna cewa kamar an yi sulhun ya dawo da magana baya, kuma kaga ba kyau a yi tafiya gaba ka dawo baya. Duk abin da za ka yi, in ka yi gaba a matsayinka na shugaba, ka gwada cewa kai shugaba ne jajirtacce. In ka yi magana ya zanto cewa eh, maganan nan haka take. To sai an yi sulhu da kai, kwana biyu ka ji an dawo baya kamar ba a yi ba. To kaga yanzu da gashi an masa ne na ƙarshe. Wannan an masa su Ahmadu Fintiri sun shawo kansa, in ya sake komawa baya da shi da babu shi, in Allah ya sa Atiku ne shugaban ƙasa a Najeriya zai ci Kuma maganan gaskiya, dole ya kamata a matsayin na Wike ya bauti ma PDP, ya kyauta ma PDP, ya riƙe PDP, ya yi ƙoƙari fiye da yadda ba a tsammani.
Gaskiya ne.
Kuma hakan da aka masa, an masa adalci, tunda an haɗa kwamiti an bashi kuma duk irin haƙuri da za a bashi. Kuma ɓangaren maganan su kayan daɗi, maganan gaskiya wannan ba wai sun shirya Saboda su gama rikicin da yake na state na ke kasan su ba, su masu kayan daɗi ke NNPC.
Kayan marmari dai ko? Masu kayan marmari dai, masu kayan, ai ba kaji da raguna suke da shi ba. Inda kaji da raguna suke soyawa suna bayawa, kaga shine kayan daɗi. Amma wannan kayan marmari ne ai, kayan ruwa ne ko?
Kayan gwari, masu kayan gwari. To abubuwan da yake faruwa gaskiya.
To muna godiya, Allah bar zumunci.
To ba damuwa.
To muna godiya, Allah bar zumunci, amin. To lalle fa. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To ranki daɗe, barka da shigowa.
To barka ka dai.
To sannu, da wa muke tare kuma?
Ina gaida mai gida Mansur Waziri.
To yana amsawa.
Ina gaishe shi.
To menene gudunmawar ki a cikin shirin?
To sunana Kwatiko.
Kwatiko daga ina?
Daga Kwantagora.
Daga Kwantagora.
To barka da shigowa.
To Allah Ubangiji Allah ya sanya alheri. Allah ya sa abin da zama alheri.
Amin ya Allah.
Saratu, amin amin Saratu.
To muna godiya, Allah bar zumunci.
Na gode ƙwarai, ina gaida mai gidanki da yara.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Ɗiyata ce.
Na'am, oh, to Masha Allah.
Ɗiyata ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Falalu Abdullahi daga nan jihar Katsina.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Kana magana da Falalu Abdullahi daga nan Katsina.
Sai ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
To na farko dai ina yi ma babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Ina godiya.
Ina yi ma babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
To masha Allah.
Menene gudunmawarka a cikin shirin?
A cikin wannan shiri ita ce. Ita dai jam'iyyar APC kamar yadda aka yi bayani lokutan baya.
Na'am. To gashi mun rasa wannan kira ɗin. Masu kallon mu, lokaci yana ta hararo mu, kuma akwai kira-kira da na san cewar shi honorable zai mai da wato zai tsokaci a kansu. Ina ganin za mu ɗauki kira guda biyu mu dakata da ɗaukar kira-kira, mu ba shi bakon namu dama domin yin wato tsokaci dangane da kiraye-kirayen naku. Ga dai lambar wayan na aka akwati talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayoyi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Alhaji Muhammad Ibrahim daga Maiduguri.
To barka da zuwa, Alhaji Muhammad Ibrahim.
Yawwa.
Da fatan za ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Eh, yawwa, barka dai, ina gaida babban bako.
To yana amsa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Amsawa.
Gudumawa na shine shi.
Tin PDP. Hello.
To gashi na muna jin ka sama sama dai.
Yawwa, ba kwa ji na sam sam?
Eh, yanzu muna jin ka kaɗan kaɗan. To ina jin Alhaji Muhammad Ibrahim, tare da fatan zaka sake kiran mu a karo na biyu idan ka same mu. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Boda ne daga Kwantagora.
To barka da shigowa mutanen Kwantagora.
Yawa, na ganka ne kawai na ji daɗi, ce bari in kira in sai kai.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
Gode ƙwarai da gaske. Wane ne ce?
Wada daga Kwantagora.
Ok, Wadada, ok.
Na'am.
Boda, boda, boda.
Oh, Boda.
Ok, Boda, to na gode Boda.
Na'am, to ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
To kai ne kira na ƙarshe a cikin shirin.
Ainihin abubuwan da yake faruwa tsakanin shi Wike da shi shugaba Atiku Abubakar ba komai bane. Shi in na tuna honorable, akwai abin da honorable ya ce. Cewa honorable ya ce ai ita siyasa kar ka yi tsammanin cewa kai ba za ka ci ba. Ka yi huɓasan cewa kawai kai kawai ka riga ka ci ne. To in kuka duba shi Tinubu, akwai abin da Tinubu ya ce. Tinubu ya ce shi fa yana jiran a rantsar da shi ne kawai shi ne shugaban kasa. To irin confidence na 'yan siyasa kenan.
Gaskiya ne.
To kuma kai ka sani, honorable ya sani, ainihin 'yan siyasa kenan wannan. Kuma ba abin da ba za su yi ba saboda su ga sun gurguntar da ainihin opposition ɗinsu. To kuma ai shi honorable kafi ni sanin cewa yar fara dala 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 ɗan yadda wanda bai rabe yana da kuma yana son wannan mulkin kamar ya mutu a cikin ransa.
Gaskiya ne.
Gashi mutum ba lafiya bane da shi, amma ya kudure aniyar shi sai ya hau ko ta ya nika ka. To kaga wannan niyya ne wanda ba a san wani irin niyya ba.
Baka ganin Allah zai iya bashi lafiya kamin zaɓe?
Neman niyya wanda yake kyakkyawan niyya wanda mutumin da yake
Honorable ya yi magana, ina jin baka ji shi ba ne.
Na ce baka ganin Allah zai iya bashi lafiya kamin zaɓe?
Allah ya bashi lafiya, shi lafiya na Allah ne honorable.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To kuma ka san ni ba ni da tantama cewa su ma za su iya su ingiza Wike akan wannan abin da yake faruwa din.
Na'am, to muna godiya, Allah ba zumunci.
Saboda gurgunta wannan din.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
To mu dai a fatan mu shine Allah ya ba mu shugaba na gari, zaɓin Allah ba zaɓin mu ba.
To amin, muna godiya, muna godiya. To Allah ba zumunci. To ranka daɗe, ina ganin barin baka dama saboda kiraye-kirayen suna da yawa, za mu yi ƙoƙari za mu dasa aya nan a wajen ɗaukar kiraye-kirayen, alabashi idan muka zo wataƙila gobe sai mu ci gaba da ɗauka. Bari mu baka dama kai tsokaci dangane da kiraye-kiraye.
To idan na fahimci duka masu kiraye-kiraye akan abu ɗaya zuwa biyu ne aka fi alakanta kiran.
Na'am.
Na farko a yi mini fatan alkhairi. Na biyu kuma maganan Wike da mai girma Atiku Abubakar. Sai kuma wanda ya magana cewa bai san da wata jam'iyya da za ta ci zaɓe ba in ba jam'iyyar APC ba. Saboda ita ce jam'iyyarsa kuma jam'iyyar da zai zaɓa kenan, ko ba haka yake ba? To alal hakikanin gaskiya, abinda na so duka mu fahimta, duk wanda yake maganan cewa Wike ya kamata lallashinsa da ake yi ya saki, wannan shine al'ada ta siyasa, haka ya kamata. Wato idan damage yayi yawa, sai an daɗe ana burgan mutum zai yi haƙurin damejin da aka yi. Na iya hitar muku da abubuwan filla-filla, abubuwan da ke yi ma shi wannan gwamna Wike zafi. Ko ba haka yake ba?
Na'am, ƙwarai da gaske.
Idan har aka iya gane abin da ya yi ma Wike zafi, da akan faɗuwa zaɓe ne kaɗai Wike yake ta waɗanga fisge-fisge. To za a iya a faɗi duka irin abubuwan da aka faɗa a kansa. Amma bayan an yi zaɓe, kamar maganar da na ce maka, ya fito ya gaya ma duniya, da kuma maganganun da shi mai girma Atiku Abubakar ya fito ya gaya ma duniya. To kar ka daɗa, kar ka ƙara, waɗanga abubuwan suke ƙara harzika shi Wike. Amma a al'ada na siyasa, ni na tabbatar, bari in ba su albishir ma.
Wike zai zo ya bi tafiyan PDP din kuma zai yi Atiku. Domin za a kai wurin da shi Wiken nan, ko da wanga kwamiti din na sulhu na sasanci ko babu su, akwai manya-manya a ƙasan nan da za su kira Wike kuma su ce ya je ji. Domin shi irin tafiyan da ake yi a wannan ƙasan nan muna ganin ta ce kamar ƙasa tamu, amma akwai masu ita kuma. Ka fahimce ni? Kuma mafi yawancin masu itan nan, tafiyan da suke so su ga ta bulle a 2023, to kila ita ce tafiyan shi Atiku. Kila kuma ita ce tafiyan shi Tinubu. Amma dai ina da tabbaci kowane ɓangarorin guda biyu akwai manyan ƙasa da ke tare da su, kuma na tabbatar an kai wani bagire, Wike ɗin da kanshi za a kira shi, a neme shi, a yi abubuwan duk da suka kamata na mutuntawa, na darajawa. A Wike ai su yanzu mutanen PDP in ma sun gane su bar wahal da kansu. Wike ne ya yi ma APC cin mutuncin da duk wanda ke Najeriya nan ya sani, sai dai kila baka san wasu ba.
To da wataƙila har abada bai dai koma cikin
To Wike ɗin yana jin tsoron ma ya wai gaba ya gaya ma mutanensa, mutanen jiharsa cewa a je a zaɓi jam'iyyar APC. Ka fahimce ni? Domin ganin suke yi ita jam'iyyar PDP nan ko kuma ita jam'iyyar APC nan kaman wani abu ne na ƙiyayya. Barin sa shi a haka amma a fahimci me nake nufi. Kamar wani abu ne na ƙiyayya tsakaninsu da ita jam'iyyar. To don haka bai iya fitowa ya ce wa mutanensa su koma su yi jam'iyyar APC don yana da matsala da Atiku.
Bayan ga abin da ya faɗa
Bayan ga abubuwan da ya faɗa musu a baya. To waɗanga abubuwa da duk da ɗan siyasa ba wani abu ne a gurinsa, bayan ya gama ɓatanci ya dawo ya ce kuma abin mai kyau ne yau. Amma Wiken dai da ni na sani, ya zo ya ce zai yi tafiyar APC yana da mugun wahala a gurinsa.
Na'am, to honorable, muna
Sai maganan ayyuka da ya kira wasu suka bubbuɗe. Ko ɗan wani jam'iyya zaka iya kira ya buɗe, amma dai na sani ɗin inda babu saɓani a tsakanin shi da 'yan jam'iyyar shi, 'yan jam'iyyar shi ɗin zai iya kira. Amma dai kowane ɗan jam'iyya zaka iya kira ya buɗe aiki a matsayin don yana ƙara haɗa kawunan a shugabanni ma.
ka muna godiya Na'am, to masha Allah. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka anan zamu da sa'aya a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah kai mu da misalin ƙarfe 1 na rana muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan jagoranci shirin, sai kuma Mr. Suleiman wanda ya lura mana da kyamara, sai kuma wato a Mr. Gerald da ya sada da ku ya kuma lura mana da na'urori, sai kuma shi bakon namu Honorable Mansur Waziri Kontagora wanda yake dan siyasa kuma mai fashin baki akan harkokin siyasa din. Da haka nake mana fatan mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.